The emergence of Senator Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila as the senator of Kano South Senatorial District manifests a new transformation era in the history of the entire region. Since taking office, Senator Kawu Sumaila has embarked on transformative journey to restore the constituency glory, focusing on infrastructural development, economic re-establishment, agricultural advancement, educational enhancement, and health restructure. His leadership is committed to fostering prosperity and well-being for all residents of the region. In Garko Local Government Area, where we visited to see the project development to picture out the progress and satisfactions of the constituents regarding the impact of this massive development. The ongoing irrigation initiative boosting the agricultural output to local farmers has been one of the revived initiatives of the senator. Senator Kawu Sumaila has made agricultural revival as the top priority, demonstrating his commitment to improving the lives of his constituents, addressing long-standing challenges through strategic initiatives and policy and aim to creating a farming-friendly environment by constructing irrigation canals across the local government areas connecting the Kafin Chiri Dam, targeting to generate empowerment opportunities by laying the foundations for sustainable economic growth with aims to enhance food security, boost export, and create sustainable livelihood for the residents. In educational reform, Senator Kawu Sumaila stands as the cornerstone of the substantial progress. In Garko Local Government Area, we have visited the Girls Science College Garko, where the significant ongoing rehabilitation project is gaining momentum with lots of appreciation and hope from the people of the community, appreciating Senator Kawu Sumaila for the gesture and commitment to improving Kano South's educational system by reviving and upgrading dilapidated schools and facilities.
Sunana Muhammad Sani Batura Ahmad, Vice Principal Academic. To, alhamdulillah, wannan aiki ne daga federal government wanda Sanata Abdulrahman Kawu Sumaila ya kawo mana. Muna godiya da wannan project da aka kawo domin zai taimaka wa ita wannan makaranta, wanda at the end of the day kuma gaba ɗaya community za su amfana, wanda gaba ɗaya kuma state za ta amfana, wanda gaba ɗaya ƙasa ma za ta amfana, tunda muna da ɗalibai wasu ma ba inda ba su aiki a cikin ƙasa da ma wajen ƙasa, alhamdulillah. Kuma tsofaffin ɗaliban mu mun yi la'akari da haka. Saboda haka wannan abu ne mai kyau wanda zai amfanar da al'umma, ba ma al'umma da suke wannan gari kaɗai ba, al'umma gaba ɗaya da suke Kano State, ƙasa gaba ɗaya. So wannan abu ne mai kyau da kuma sai dai mai masa addu'a, mai musu addu'a gaba ɗaya wanda yake da hannu a cikin wannan kawo aikin alkhairi, Allah ya dafa masa kuma ya ci gaba da taimaka masa wajen kawo mana irin wannan da ma wasu irin wannan project.
His leadership is also enhancing vocational training and skills acquisition program to equip the youth with necessary tools for success in the modern workforce. By investing in human capital development, Senator Kawu Sumaila is ensuring a prosperous and self-reliant future for the constituents. In the healthcare enhancement, Senator Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila has been a strong advocate for providing healthcare resources, actively involved in facilitating the improvement and constructions of primary healthcare centers across Kano South Senatorial District. In Dal community, under Garko Local Government Area, the senator has recently commissioned the newly rehabilitated and well-equipped primary healthcare center with modern facilities. During our visit to the primary healthcare center, we acknowledge the unwavering commitment of the senator, putting to extremely satisfied the constituents in the healthcare accessibility, where the healthcare officials display satisfactions with the lawmakers' gesture.
Sunana Muhammad Inuwa Salihu Dal, mataimakin in charge na Dal PHC. Tun da mai girma sanata ya zo aka yi launching, aka kaddamar da asibitoci, ina ga akalla sun kai kamar guda shida. To gaskiya an ba mu kaya wanda yake mun ji daɗi sosai. 'Yan gari ma sun yi farin ciki yadda ya kamata. Kuma kwamiti na asibiti suna ziyartar mu, suna Kawo nuna farin cikinsu da jin daɗinsu dangane da wannan kaya da mai girma sanata ya kawo. Suna godiya sosai. Sannan asibiti kuma ta ɓangaren sa muna murna sosai, muna ƙoƙari kuma mu ga duk wani wasu marasa lafiyan da suke yankin, ba Dalba ma, har wasu wuraren ana kawo mana. Asibiti kan a lokacin da yake aka gina shi, magana ta gaskiya, in ka zo ma za ka ga wasu guraren da aka fi shaɓan ɓangare, amma mai girman sanata ya zo aka renovation, aka sa furnitures, aka sa kaya masu tsada kamar yadda kake gani. So sannan muna asibiti yana godiya da irin wannan kulawa da aka bayar bamu. So abin da muke buƙata shine maganar manpower, su ne waɗanda za su zo.
Ma'aikata.
Ma'aikata, a haɗa a ƙara samun ingancin gurin ya zama 24 hour services muke.
To kuna kira ga shi sanata kenan ya ƙaro ma'aikata, aikin ya kankama yadda ya kamata.
Yadda ya kamata ya ce ana gaskiya ne, wannan maganar da ka faɗa haka take. Muna buƙatar a samar da ma'aikata waɗanda suke su ne don guri kan kaya dai kan ko asibitin da yake cikin birni ka je ba za ka tarar da wannan
To wani kira za ka yi ga al'umman yankin nan game da shi wannan aikin da sanata ya kawo muku?
Kiran da zan ga al'ummar yankin nan shine, na farko dai akwai kwamiti wanda yake kowanne gari akwai wakilin kwamiti na asibiti wanda shi ne zai samu labarin abin da ake yi. In akwai wata kula da ake yi ta musamman za su je su faɗa, idan akwai wani abu da aka san haka za su je su faɗa musu. To muna kira ga wannan kwamiti na garuruwa da su dinga tuntuɓar waɗannan wakilan nasu. Idan da wani sabon tsari za su ji, idan da wani abu a shige musu duhu za su ji daga gurin wannan 'yan kwamiti.
In a bid to promote community health care and ensure access to clean drinking water by the legislator, boreholes have been provided across the various wards within the communities. This initiative aims to provide residents with reliable water sources. Measures are also taken to ensure the sustainability and proper management of the water facilities for long-term benefits. Understanding that robust infrastructure is essential for economic growth, Senator Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila has prioritized the constructions and rehabilitations of roads, bridges, and other crucial infrastructure projects. These initiatives not only improving the movement of goods and services but also creating empowerment opportunities for the local populations of the entire Kano South Senatorial District. The nearly completions of the new substantial road constructions from Garko to Kibiya local government areas has attracted a lot of attention within the constituents. The 95% completed road is a remarkable achievement for the communities and it will directly benefit the entire state. This significant and vital infrastructure project is expected to impact on transportation to ease movement of goods and trade services flow within and outside the communities.
Sunana Aminu Yusuf Sani Garko, coordinator Sanata Kawu Sumaila na ƙaramar hukumar Garko. Alhamdulillahi, kamar yana kai mun wannan tambaya, wannan aiki ne wanda yana daga cikin ayyuka wadda mai girma zaɓaɓɓen sanatan Kano ta Kudu, Sanata Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya kawo wannan titi wadda ya haɗa tun daga kwanan Garko zuwa Kibiya, wadda aiki ne wanda an ba da shi tsawon shekaru masu tarin yawa, amma cikin hukuncin Allah bai kammalu kuma bai haɓaka ya kankama ba sai da zuwan mai girma zaɓaɓɓen sanatan Kano ta Kudu, Sanata Kawu Sumaila, ya sa aka ci gaba da wannan ayyuka. Gashi kamar yadda kake gani, aiki ake yi babu dare ba rana don ci gaban al'umma. Kira da zan yi da wannan al'umma shi, kamar yadda mai girma sanata ya faɗa lokacin muna yaƙin neman zaɓe, irin abubuwan da ya riƙa gaya musu kenan, cewa wannan ayyuka da ya ga ana yi wa abin da yake a ransa ko yake a cikin zuciyarsa illa iga ya yi dukkanin mai yiwuwa don kawo ci gaba na ayyuka. Domin ba zan manta ba, sanda muka zo muna yaƙin neman zaɓe, wannan gada kusan ba mata biyuwa ta wannan gari na Auduga, wacce ta yi sanadiyar mutuwar mutane da dama, wadda an kai ma koke-koke. Ba zan manta ba, akwai shugabannin 'yan kasuwa Da suka yi ƙungiya, suka neme mu, suka zauna da mu akan cewar su fa ba abin da yake ci musu tuwo a ƙwarya illa wannan guri, domin sun sanata mutum ne mai yi don al'umma, wadda lokacin da wannan kasuwa da ake ji ta Dal ba mata biyuwa, sai dai a kewaya a bi ta Sumaila a je kasuwar Dal, kamar yadda ka ganta ga ta an
Yanzu an fara bin hanyar kenan?
Ai yanzu hanya ga ta, 'yan kasuwa inda suka nemi wannan kuka a wannan lokacin ake neman zaɓe, wallahi tana cikin aikin da ya fara yi a matsayinsa na zaɓaɓɓen sanata a Kano ta Kudu. A take suka zo su suka riƙa godiya da murna da fatan alkhairi a gare shi akan wannan aiki da ake. Yanzu ga hanya, manyan motoci zaka gani. Yanzu muna kan hanyar nan ma mota da siminti trailer ta zo ta huce, ta huce, ta tafi Dal, wadda a baya da ba za a ga wannan abun ba.
Sunana SLA Baban Tati Ikon Allah Garko, mataimaki na musamman ga kakakin Majalisar Tarayyar Najeriya, Honorable Tajuddin Abbas PhD.
To ga mu a ƙaramar hukumar Garko. Mun biyo nan mun ga wata shimfiɗaɗɗiyar hanya har Kibiya. Ya aka yi wannan hanya?
Aiki ne da aka fara shi tun a gwamnatin baya, wadda sanatan da ya faɗi zaɓe ya nemo, amma kuma suka watsar da aikin. Cikin ikon Allah da yardarsa, sabon sanatan kudancin Kano, Ustaz Suleiman Abdulrahman Kawu Sumaila, ya zo ya tsaya akan aikin. Aikin ya zama daga babu zuwa akwai, daga gangan zuwa gaske. Ya tsaya ya tabbatar ɗan kwangila ya dawo bakin aiki, kuma ya shiga ya fita daga can Abuja, aka saka ɗan kwangilar nan kuɗi wanda da ba ma ko fuska a harkar aikin. A yanzu ɗan kwangilar nan ya shimfiɗa kwalta hawa na farko, hannu na ɗaya kenan, tun da ya kwana Garko har kusan dab da Kibiya. Yanzu ya juya yana shimfiɗa kwalta hannu na biyu, ita ma ta kusa zuwa Kibiya. Kuma ga aikin kankare na shoulder da ake hagun da dama, wanda mu dai a nan haka ƙauyuka ba mu taɓa ganin aiki irin wannan ba. Mr. Ifeanyi ne yake gudanar da aikin. Muna roƙon Allah ya ƙaddara na aiki a kammala shi cikin nasara daga ƙaramar hukumar Garko, tun da kwanar Garko har zuwa Kibiya, wanda mutanenmu na ƙauyuka ana samun damar fito da amfanin gona da kuma hulɗoɗin zumunci da zuwa kasuwanni da sauransu. Kuma to kilomita 33 ne ma, kamar yadda abokin aikinmu sarkin yaƙin Kawu Sumaila, Malam Balarabe Ɗanladi Garko, ya faɗa. Sannan kuma a hanyar akwai gadoji wajen guda huɗu wanda mai girma Sanata Kawu Sumaila ya samo su, an yi su, ko mutane suna ci gaba da amfana. Mu dai a ƙaramar hukumar Garko ba mu taɓa ganin alkhairin kujerar sanata kamar wannan lokaci ba. Mun gode wa Allah.
The road will not only enhance connectivity between Garko and Kibiya local government areas, but also to open new economic opportunities for the residents and local businesses to stand as symbol of progress to regional growth. My name is Dauda Salu Muhammad. Thank you.